فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda shine yammacin 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 14 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2023, daga wannan masallaci na Umar ibn Khattab, wanda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke gabatar da tafsiri na watan azumin Ramadan. Wannan shine darasi na 23 insha Allah cikin jerin darussa na tafsirin Suratul Qasas. A jiya mun fara fassara ayoyi uku da arama ya ja mana su, wanda zai maimaita mana insha Allah wannan karatu da ya karanta mana a jiya daga faɗin Allah madaukakin sarki, qul fa'atu ulaika ko na ulaika yu'tuna ajrahum marratayn. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am, a jiya mun fara fassara faɗin Allah madaukakin sarki, ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah yana ci gaba da bayyana mana wato falalar waɗannan mutane, musamman cikin Banu Isra'ila waɗanda suka imani da Alƙur'ani bayan da su imani da Attaura. Allah ya ce za a ba su ladansu su biyu saboda haƙuri da suka yi da kuma kasancewa suna tunkuɗe mummunan aiki ta hanyar kawo kyakkyawa a madadinsa, sannan kuma suna ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa idza sami'u lagwa a'radu anhu, kuma sun kasance idan suka jiyo allahu, wato yasasshen zance, a'radu anhu, sai su kau da kai daga barinsa, wa qalu, sai su ce lana a'maluna wa lakum a'malukum. Su ce wa masu yin wannan maganar banza, kuna da ayyukanku, mu ma muna da namu. Salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, la nabtagil jahilina, mu ba ma biye ma masu wauta. Wannan ita ce aya ta 55. Allah madaukakin sarki yana ci gaba da yin bayani akan siffofinsu, ya ce wa idza sami'u lagwa a'radu anhu.
Wato ba sa maƙwabtaka da masu yin wauta da masu yin barna da shirme, ba sa zama da su. Aka ce ana nufin wato ba sa biye ma zantuttuka na ƙarya waɗanda miyagun malaman Yahudawa suka caccanza Attaura da Injila suka zuba wannan miyagun maganganun. Wasu malamai kuma suka ce wannan aya ta sauka ne akan wasu mutane cikin mushrikan Makka waɗanda suka musulunta, sai 'yan uwansu mushrikai suka dinga cutar da su, suka dinga kawo musu wato maganganu na banza da raina musu ainihin wayo, sai suka daina cakuɗaɗɗeniya da su, suka koma gefe. Shine Allah ya saukar da wannan aya, kamar yadda Allah yake cewa cikin Furqan: wa idza marru bil lagwi marru kirama. Mutanen kirki muminai sun kasance idan za su wuce ta inda ake yin shirme, sai su wuce cikin mutuncinsu ba tare da sun yi tarayya da masu wannan shirme ba. Da haka malamai suke cewa wannan i'rab ɗin, kau da kai daga barna, mutum ya wuce ya ƙi shiga cikin hayaniyar da ake yi, yana cikin girmama kai da kuma sanin darajar mutum. Ya san darajar kanshi, sai ya wuce ba tare da ya cakuɗe ɗeniya da mutane makaskanta marasa daraja waɗanda ba su san darajar kansu ba. Allah yana cewa: wala man sabara wa ghafara fa inna dhalika min azmi al-umur. Wanda duk yayi haƙuri, yayi yafiya, ya kau da kai, to wannan yana daga cikin muhimman abubuwa da ke ba mutum mutuncin kansa. Allah ya ce: wa qalu, sai su ce, lana a'maluna wa lakum a'malukum. Ai wato ayyukanmu da muke yi, da su za a yi mana sakamako, kuma ayyukanku da kuke yi, da su za a yi muku sakamako. Wato kamar yadda yake, Allah taziru waziratun wuzra ukhra kenan. Malam ainihin Ibnu Ashur yake cewa: wa hadha huwa at-tawdi'u wal mutaraka. Abinda ake ce ma wannan shine yin bankwana da janye jiki daga mabarnata masu wauta. Yace: wa hadha min ahsani ma yujabu bihi sufaha. Kuma wannan shine mafi alkhairin abin da za a bai wa wawa amsa, a ce mishi kai aikinka, ni ma in ci gaba da yin nawa. Yace: fa huwa aqrabu li islahi. Wannan ya fi kusa da ya gyara shi ya bar wauta. In kuma bai bar wautar ba, wa aslamu min tazayud safihi, ya fi kusa da ya sa ya tsaya da iya wauta. Wato idan kai mai wauta irin wannan amsar, ɗayan abu biyu: ko dai ya dawo kan cikin hayyacinsa ya daina wauta, ko kuma ko da bai dawo cikin hayyacinsa ba, to kai dai zai ƙyale ka, iya wautar da zai maka kenan. Allah ya ce: salamun alaikum, suna ce musu aminci ya tabbata a gare ku, kamar da Annabi Ibrahim yake ce wa babansa: salamun alaika sa'astaghfiru laka rabbi. Bayan fa shi Annabi Ibrahim ya yi ma baban wa'azi ne, baban ya gaya mishi mummunan magana, za mu ji ta a gaba insha Allah. Sai ya ce mishi: salamun alaika, aminci ya tabbata a gare ka ya baba, sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara a wurin Ubangiji na. Shi yasa Allah yake cewa: wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan masu wauta suka yi musu magana, su mutanen kirki wanda suka san abin da suke yi, qalu salama, sai su ce aminci, aminci. Hadisi ya tabbata a cikin Musnadul Imam Ahmad ibn Hanbal da isnadi kyakkyawa daga Nu'man ibn al-Muqarrin al-Muzani yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wani mutum ya zo a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zazzagi wani wanda suke zaune a wajen. Wannan da ake ta zagin sa sai ainihin wato ya dinga cewa, faja'ala ar-rajulul masbubu yaqulu alayka salam. Sai wannan da ake zagi ya dinga ce ma mai zagin, aminci ya tabbata a gare ka. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce, amma inna malakan bainakuma yadhubbu anka. Sai annabi ya ce wani mala'ika tun ɗazu yake tsaye tsakankaninku yana kare ka, ya kai wanda ake zagi baka ramawa. Kullama shatamaka hadha, duk wani sanda wannan ya dura ma zagi, qala lahu, sai mala'ikan ya ce mishi, bal anta wa anta ahaqqu bihi. Sai mala'ikan ya ce zagin ya koma kanka, ya kai mai zagi, ka fi cancanta da wannan zagi. Wa idza qala lahu, idan kuma kai ka ce mishi alaikas salam, Aminci ya tabbata a gare ka. Kala, sai mala'ikan ya ce, bal anta ahqqu bihi. Sai ya ce, a'a, la, a'a, bal anta ahqqu bihi. Kai da kace aminci ya tabbata a gare shi, kai ka fi cancanta da aminci, kamar da shi ya fi cancanta da zagi. Haka duk wanda aka zage shi bai rama ba, Allah zai huwace mishi wani mala'ika yana rama mishi kuma yana ƙara mishi falala. Al-Imam Ibn Ishaq a cikin littafin shi As-Sira ya kawo wani labari wanda yake cewa shine sanadiyan saukar da wannan aya. Yace wasu mutane su 20 ko sama da haka cikin Kiristoci mutanen ƙasar Habasha sun zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, suka ce an aiko su su zo su ji maganar bakinsa, su tattauna da shi, sannan su koma su kai wa mutanensu rahoto. Suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a farfajiyar Ka'aba, suka zo suka zauna a kusa da shi, suka mai tambayoyin da za su yi mishi, ya ba su amsoshin da zai ba su. Sai Ibn Ishaq yake cewa da suka zo za su tafi, sai Annabi ya sake kiransu ya ce, ku dawo ku zauna. Watala alaihimul qur'ana, sai ya karanta musu ayoyin alqur'ani. Falamma sami'ul qur'ana, ya ce yayin da suka ji alqur'ani, fadat a'yunuhum min ad-dam, sai idan su ya fara tumbatsa da hawaye. Thumma stajabu lillahi, sannan suka amsa kiran Allah, wa amanu bihi, suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa saddaquhu, suka gaskata alqur'ani. Da aka gama wannan gaba ɗaya, ashe waɗannan 'yan majalisar kafirai da ke zaune a majalisar su Abu Jahal da sauransu suna nan sun sa ido suna kallon me ke faruwa. Da waɗannan mutanen suka tashi, falan ma qamu anhu, da suka miƙe daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune, i'taradahum Abu Jahl fi nafarin min Quraish. Sai Abu Jahl ya je tare gaban su shi da wasu Qurayshawa, faqalu lahu, sai suka fara cewa waɗannan bakin, khayyabakumullahu min rakabi, Allah wadaran, Allah wadaran baki irin ku, ba'athakum man wara'akum min ahli dinikum, wai kunan an aiko ku, mutanen da ke bin irin addinin ku sun aiko ku, tartaduna lahu, ku zo ku jiye musu labari, ku wakilce su, lita'tu bi khabarir rajuli, dan ku koma ku ba su labarin wannan mutumin, wai manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahl ya ce, falan tatma inna majalisukum indahu hatta faraqtum dinakum, ba ku tsaya iya ku zauna da shi kawai ba har sai da kuka yi raba ku da addinin, wa saddaqtumuhu, kuka gasgata shi fi ma qala, game da abin da ya faɗa. Sai ya sake ce musu, ma na alamu rakban ahmaqa minkum, ko mu taɓa sanin wasu mutane wawaye irin ku ba, ba mu taɓa sanin wasu baƙi sun kai wauta irin taku ba. Suka gama ma waɗannan baƙi cin mutunci, sai baƙi suka ce musu, salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, la nabtagil jahilina, mu ba ma kula wawaye, lana ma nahiqu nu'minu bihi wa lakum ma antum alayhi, abinda muka yi amanna da shi, shi muka damu da shi, kuma abinda kuke akai to ku je ku riƙe abinda kuke akai. A sanadiyya haka ne Allah ya saukar da wannan aya cewa wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahil. Wa ma'ana salam fil aya, wannan assalamu da aka faɗa a nan a wannan aya da ire-irenta kamar wacce ta Nabi Ibrahima da yake cewa sa astaghfiru laka rabbi, da ire-irensu, wato shine ikhbaruhum bi salamil kuffari min adahu, inji Ibn Ashji Ash-Shanqiti a cikin Adwaul Bayan. Yace wato kamar kai mai magana kana gaya ma waɗannan kafirai ne cewa su kwantar da hankalinsu, kai ba za ka cutar da su ba. Wa min mujaratihim lahum bisu'i, kuma kai ba za ka yi irin abin da suka yi na muguwan magana ba, za ka cutar da su ba, ko ba za ka rama irin abin da suka yi ba. Wato kuma ana ce musu ne, salimtum minna la nusafihukum wa la nu'amilukum bimithli ma tu'amiluna. Kun shiga cikin aminci, ba za mu muku wauta ba, Kuma ba za mu rama irin wautar da kuke yi mana ba. Haka Shankiti ce wannan shine ma'anan salamun alaikum da ake faɗa a nan. La nabtagil jahilina, ay la nuridu tariqal jahilina, ba ma san irin hanyar wawaye, wala nuhibbuha, ba ma ƙauna hanyar wawaye, wala natlubuha, ba ma neman hanyar wawaye, wala natlubu suhbatahu, ba ma neman maƙwabtaka da wawaye, kamar da malamai suka faɗa. Muqatil yake cewa wato ba ma so mu zama ane mana kallo irin naku, irin na wauta da jahilci da rashin sanin ya kamata. Imam Razi ya ce wannan aya an share hukuncinta sakamakon umarni da jihadi da aka. Amma malamai sun ce a'a, ba daidai ba ne. Wannan aya hukuncinta yana nan tabbatacce. Umarni da jihadi bai nufin mu zama wawaye ko marasa daraja ko marasa mutunci ko wanda ba mu san lafazin da ya kamata mu faɗa ba. Jihadi daban, addini ne, wauta daban, abin da shari'a ta yi hani. Wallahu a'lam. Daga cikin fa'idar da za mu cira a wannan aya shine umarni da bi a sannu-sannu da faɗin magana mai taushi wajen ƙoƙarin bayyana gaskiya. Ba daidai ba ne da za ka bayyana gaskiya ka ce ba ka buƙatar sai ka faɗa cikin natsuwa, ko ka faɗi magana mai daɗi, ko ka faɗi magana mai taushi. Jibari abin da Annabi Ibrahim ya ce baban shi, salamun alaika. Bayan shi kuma baban ya riga yau Annabi Ibrahim iya wutar da kafiri zai iya yi. Me ya ce masa? Aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Yace kai Ibrahim, wato kai kana so ka nuna kana wulaƙanta alloli, aragibun anta an alihati. Kaga shi in ka Annabi Ibrahim ya cewa ya abati, ya abati, ya abati, shi ko bai ce ya bunayya ba, bai kira shi da kira na mutuntawa ba, ya ce mishi ya bunayya, sai ya kira shi da gayan sunansa. Shine wauta na farko kenan. Sannan tsawa da yake masa, aragibun anta an alihati, kana so ka ci mutuncin allolina ne? La illam tantahi, da rantsuwa ya ce ya rantse idan Ibrahimu bai bari ba, la arjumannaka, wallahi sai na jefe ka, wa hajirni maliya, ka taɓa ka ban waje, kan na sake ganin ka maliyan, zamani mai tsawo ba na so na ganka. Kamar ya ce ba na so na ƙara ganin ka iya rayuwata. Abin da ya faɗa mai kenan. Amma Ibrahim ya ce mishi mene? Ya ce salamun alaika, aminci ya tabbata a gare ka. Ma'ana ya baba, duk da ni akan gaskiya nake, akan tauhidi nake, kira zuwa nake ga tauhidi. Annabi Ibrahim shine sarkin duka masu kira ga tauhidi, amma ya ce salamun alaika, aminci ya tabbata a gare ka. Kuma ya ƙara da sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara ubangijina. Kuma ya nema mishi, bai bari ba sai da Allah ya hana. Saboda haka baya daga cikin lazimin kira zuwa ga gaskiya cewa sai ka yi wauta, sai ka saki baki, sai ka nuna kai baka san darajar mutane ba, sai ka nuna cewa kai dan tasha ne. Babu lazimi a cikinsu. Domin kira da zuwa ga tauhidi, duk wanda zai yi shi to a bayan Annabi Ibrahim yake. Ya kamata masu wa'azi mu gane wannan, masu nasiha mu gane wannan, masu tsoma baki a cikin addinin musulunci su gane wannan. Annabi Ibrahim ji ba abin da ya ce, salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi. Kuma wannan amsa ce akan wannan tsatsawar magana da aka gaya masa. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u min shay'in illa shana. Nabi ya ce bi a sannu shine ar-rifq, bin abubuwa a hankali a hankali, bin abubuwa sesa sesa yadda ya dace. Babu wata harka da za a sanya bi a sannu a cikinta, Annabi ya ce face wannan abin ya ƙawatu, ya yi kyau. Babu kuma abin da za a cire bi a sannu a ce bari a yi shi gatsai gatsai, bari a yi shi ba hankali ba hankali, bari a yi shi cikin wauta, bari a yi shi cikin rashin hankali da rashin tunani. Annabi ya ce illa shana, face dukkan wannan abin sai a lalata shi. Kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga sunna, kira zuwa ga gaskiya, kira zuwa ga azo abu Allah, duk wani abu da za ka yi mai kyau, idan ka cire bi a sannu a cikinsa sai ya lalace. Shi yasa Sheikhul Albani, Allah ya gafarta mishi, Muhammad Nasiruddin, yake cewa ita gaskiya a karankin kanta tana da wani nauyi. Yace to kar ka ƙara mutane nauyi Ta fuskar rashin kyakkyawan tsari wajen ambatanta. Shi ɗan adam wato is an emotional being. Ɗan adam wato halitta ce take da infi'alat, tana fushi, tana so, tana ƙi, abu na burge ta, yana ba ta haushi. Komai ɗan adam yana buƙatar a bi shi ta hanyar da zai dace da yanayinsa. Ɗan adam ba kamar dabba ba ne, ba kamar na'ura bace, ba kamar abun hawa ba ne. Yana so magana ɗaya za a iya faɗa mai ita da salo daban-daban, ya karɓi ta wannan, ya wurgar da ta wancan. Magana ɗaya mai ma'ana guda, salon lafazinta da intonation ɗin muryarta na iya bambanta ma'anarta a wurin shi. Wato da wanda zaka ce mishi barka dai, da wanda zaka ce mishi ranka ya daɗe barka dai daban, da wanda zaka ce ana gaishe ka baka ji, dukansu gaisuwa ce, amma ma'anarsu daban ce, reaction ɗin mutum gare su daban ne. So haka wannan abubuwan suke jama'a. Haka musamman wajen fassara nasoshin Alkur'ani, akwai nasoshin da za ka zo fassara su a gundarin yaren da kake magana da su, ta yi ba haka waɗancan masu yaren suke faɗa ba. Yanzu kamar yaren Ingilishi, kaga yare ne da zagi a cikin shi yana da sauƙi. Akwai zagi da yawa da za mutum da Turanci bai damu ba, saboda Ingilishi yana ɗauke da kalmomin zagi da yawa. Amma yaren Hausa yana da saye, yana da rufe asirin kalmomi da yawa. A Hausa ba a kiran sunan al'aura, ba a kiran sunan ababen da ake yi a banɗaki, ba a kiran sunayen ababen da ake yi a cikin bedroom. Abubuwa da dama ba a faɗan sunayensu, ba a kiran sunayen sirikai, ba a kiran sunan mutuwa. Duk wannan yana cikin saye a yaren Hausa. Don mutum ya zo yana magana da yaren Hausa, in ya dinga gatsai-gatsai a waɗannan kalmomin, abin da yake yi ba daidai ba ne. Domin a nan al'adatu muhakkima, kamar da malaman usul fiqh suke cewa al'ada za a yi hukunci da ita. Ba daidai ba ne ka zo misali fassara kalmar wa ma sahibukum bi majnun, ka ce ai sun ce annabi ba mahaukaci ba ne misali, sai ka ce ba mai taɓin hankali ba ne. Jiba a fa'ida da malamai suke faɗa game da a cikin wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Lafazin qala ya kamata ya zama yana da shi ma damiri kamar yadda ma wadda aka wa ma qalaka. Amma baya ga tsarin zubin kalmomin ko ayoyin sura, rashin kawo wannan kaɗin, malamai suka ce saboda kada a jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kala ɗin, duk da Allah yana korewa ne. Kamar da muka faɗa a baya game da wa ma kunta bi janibil gharbi iznadaina da wa ma kunta bi janibit turi. Saboda haka jama'a, ba a sakin baki idan kana wa'azi ka ce tunda gaskiya kake faɗa ba ruwanka, duk wanda ya ga dama ya ji ko kai ya ji. Wannan ya daga cikin talbis na Iblis. Wato wani window ne Iblis ya zo ma masu wa'azi, suke ganin cewa su ba ruwansu, duk abin da suka ga dama za su faɗi, tare da cewa ga nasoshin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna umarni da abu magana mai taushi mai daɗi. Baya ga wannan hadisin da ke cikin Sahih Muslim, Allah yana cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ya ce wato da rahama Allah da tausayin Ubangijinka Allah ka zama mai sauƙin hali a cikin jama'arka. Allah ya ce da ka kasance mai ɗacin hali, mai magana gatsai-gatsai, da duk sai a watse a baka waje. Allah ya ce fa'afu anhu, su in sun maka wautar kai afuwa, wastaghfir lahum, in sun yi wa saban Allah ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, in za ka yi wani abu ka nemi shawararsu. Duk wannan dan a nuna ana tare, amma wauta ka yafe, aiwa Allah laifi ka nemi ya gafarta, in za ka yi wani abu ka nemi shawararsu, duk a cikin lin. Allah ya ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Da ire-iren waɗannan kaman faɗin Allah ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati, kai kira zuwa ga tafarkin Allah da ainihin hikima da wa'azi kyakkyawa. In za ka yi mujadala fa, Allah ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Idan musu ya kama, ka ƙara kyautata maganar ka fiye da alhikima wal mau'izatul hasana.
Jama'a, bayan duk waɗannan, yanzu a ce musulmi Ahlus sunna, wani ma ya takama yana bin manhajin salafiyya, ya ce ba ruwan shi da bin salo na zance kyakkyawa wajen wa'azi, ba ruwan shi ko a ji ko kar a ji, ko a yarda ko kar a yarda, ko a mutu ko a yi rai, shi ba ruwansa. Wannan ba salon da'awar salafiya ba ce, ba salon tafarkin magabata ba ne. Rudin shaidan ne kawai jama'a, rudin shaidan ne. Allah ya jarabci wasu mutane da irin wannan tunanin. Allah ya kawo wani shaidani da zai zama jarabawa ga mutane su dinga ɗaukan abin da suke yi daidai ne. Irin abin da Allah yake cewa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna tunanin suna gyara aiki, alhalin kuma aikin su habitat amalu, ɓata aiki suke. Allah ya tsare mu. A cikin littafin Al-Istiqama na Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa, a inda yake magana akan ladubba na da'awa na al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, yake cewa fala budda min hadhihi thalatha. Duk wanda zai yi wa'azi, duk wanda zai yi kira zuwa ga hanyar gaskiya, yana buƙatar wasu abubuwa guda uku. Al-ilm, yana buƙatar ilimi, war rifq, yana buƙatar bi a sannu sannu, was sabr, yana buƙatar haƙuri. Ibn Taymiyyah ne yake faɗan wannan. Na san kuma duk wanda yake irin wannan wutar yana cewa yadda Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yake cewa al-ilmu qabla al-amri wan nahyi, kana buƙatar ka san abin da za ka yi wa'azi a kansa kafin ka fara wa'azi, kana da ilimi cikakke a kansa. War rifqu ma'ahu, kana buƙatar bi a hankali a lokacin a process ɗin wa'azi. Was sabru ba'dahu, sannan kana buƙatar haƙuri da juriya na abin da zai biyo bayan ka gama wa'azi. Sannan Ibn Taymiyyah bayan da ya gama wannan, kamar al'ada shi sai ta kawo maganganun malamai a kai, har ya kai ga ya kawo maganar Alƙadi Abu Ya'la wanda yake cewa la ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari illa man kana faqihan. Yace babu wanda zai iya wa'azi, yayi umarni da kyakkyawa, yayi hani daga barin mummuna, sai wanda yake yana da ilimi fi ma ya'muru bihi, game da abin da yake umarni, wa faqihan fi ma yanha anhu, yana da ilimi akan abin da yake cewa a bari, rafiqan fi ma ya'muru bihi, ya zama kuma yana da taushin zance cikin umarnin, rafiqan fi ma yanha anhu, ya iya taushin magana wajen abin da yake bari, haliman fi ma ya'muru bihi, yana da haƙuri akan umarnin, haliman fi ma yanha anhu, yana kuma iya juriya wajen abin da yake cewa a bari. Wato kenan maganan Abu Ya'la tana nuna cewa waɗannan guda uku ma suna da irtibaɗi da duka, ba wai ɗaya kafin ɗaya tare da ɗaya bayan ba, duka ma a kowane mataki kana buƙatar abubuwan guda uku. Ina fata mun gane wannan. A ƙarshe jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya tabbata daga gare shi a cikin Musnad Imam Ibn Hanbal da littafin Sahih Muslim yake cewa man yuhramir rifq, duk wanda Allah ya hana shi iya bin abu a hankali, wanda Allah bai azurta shi da bin abu a hankali ba, annabi ya ce yuhramul khaira kullu, wannan an haramta mashi alkhairi gaba ɗayansa. A wata riwaya ya ce inna Allah rafiqun yuhibbur rifq, Allah mai bin abu sannu sannu ne, yana so abu sannu sannu. Ya ce wa yaqdi ala rifqi wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi. Allah yana ba da dace ko yana ba da lada akan bi a hankali irin ladan da baya bayarwa ko gam daga taɗin da baya bayarwa akan bin abu da ɗacin hali. Na gwanar nasoshin sun isa matsayin misali jama'a, don mutane su gane ina aka dosa game da al'amarin, wato yadda ake kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga tauhidi. Qala ta'ala, sai Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta. Har ma ya karanta wannan? Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lalle kai ɗin nan baka iya shiryatar da wanda ka so ka shiryatar, walakin Allah yahdi man yasha, amma shi Allah yana shiryatar da wanda ya ga dama, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi yafi sanin su wane ne shiryayyu. A aljama'a gabaki ɗayansu, wato Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da Ahmad ibn Hanbal da ma wasunsu, sun rawaito wani hadisi wanda yake zaka iya cewa hadisin Mutawatiri ne a bakin mutane, wanda ta hanyar ainihin Sa'id dan Musayyab daga baban shi Musayyab ibn Hazan yake ba da labarin rasuwar Abu Talib, wannan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa lamma hadarat Aba Talib alwafatu, yayin da mutuwa ta halarto wa Abu Talib, ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo, fa wajada indahu Aba Jahl wa Abdullah ibn Umayy ibn Abi Umayya ibn al-Mughira. Sai annabi ya samu wasu manyan kafirai, su Abu Jahl da Abdullahi dan gidan Abu Umayya, suna tare da wannan bawan Allah da ke gargaran mutuwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: ya am, ya kai babba na, qul la ilaha illallah kalimatun ashhadu laka biha indallahi. Ka faɗi kalmar shahada, ni kuma na maka alƙawarin ranar alkiyama zan yi shaida gaban Allah cewa ka mutu musulmi. Faqala lahu Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya: ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Sai waɗannan kafirai manya guda biyu suka yi mishi tankiya, suka ce: kana hauka ne? Zaka ba addinin iyaye ka kama na yara, ka kama na 'ya'ya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana maimaita cewa ka faɗi kalmar shahada, ka mutu musulmi, zan lamunce maka shaida a gaban Allah cewa musulmi ne kai. In yayi kamar zai faɗa, sai waɗannan kafirai su tana mai cewa kai fa babba ne a cikin Qurayshawa, in ka faɗi kalmar shahada kai abin kunya, zaka ban ma 'yan baya abin kunya, ka ba addinin iyayenka ka koma na yaranka. Ƙarshe dai a ƙarshe yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai haƙuri. Yace wallahi ba dan kada Qurayshawa su ta aibata ni, ni da 'ya'yana da jikokina, a dinga musu gori cewa na canza addini na a gadon mutuwa. Yace wallahi da ko dan ka ji daɗi a bakinka da zuciyarka da na faɗa. Ƙarshe dai ya ce ni ba zan shiga addinin ka ba, kai haƙuri. Wannan fa yana daga cikin mutane wanda suka fi kowa taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kare shi da ba shi kariya, kamar yadda al-Imamu Ibn Kasirin yake cewa faqad ahabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum ya ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kana aunan lahu, ya zama hannu gare shi na taimako, ya taimaka mai, ya kare shi. Yace ahabbahu hubban tabi'iyyan la hubban shar'iyyan, ya ƙaunace shi ƙauna irin ta ɗabi'a, irin da kake wa ɗanka ko ɗan ƙaninka ko ɗan wanka. Yace ba ƙauna irin ta shari'a irin wanda mu musulmai muke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe dai haka annabi ya tashi cikin damuwa, wannan dattijo ran shi ya fita. Sai annabi yake cewa amma wallahi na rantse da Allah, la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, wallahi sai na nema maka gafara wurin Allah matuƙar Allah bai hana ni ba. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ya ce baya dacewa ga annabi da muminai su newa mushrikai gafara, ko da mushrikan nan makusanta ne na jini gare su, bayan ya tabbata gare su cewa waɗannan mushrikai sun mutu a kafirci kuma 'yan wuta ne. Wa anzalallahu fi Abi Talibin qawluhu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aka saukar da wannan aya bayan wacce da ke cikin Tauba, sai aka saukar da wannan ta cikin Qasas: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wallahu wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ibn Kathir yake cewa Allah shi ya fi sanin hikima cikakkiya da yasa ya kaddara wannan abu. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa wannan aya ta zo ne dan ta soke wancan ƙudiri da annabi ya nema ma ainihin babbansa gafara, kamar da Allah ya soke na annabi Ibrahim da yake cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adahu iyyaha falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a minhu. Ibrahimu yayi alƙawari ne, ya nema uban shi gafara saboda yayi alƙawari. Da ya bayyana mai cewa uban maƙiyin Allah ne, ya mutu a kafiri, sai ya baran-baran da shi. To haka shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan Allah ya hana shi yayi haka. Sannan Al-Husayn ibn al-Fadl yake cewa wannan maganar shi yana ganin tana da nisa, a ce ayan nan da ta zo a cikin Tauba ta zo akan batun Abu Talib, tare cewa Abu Talibin ya rasu ne shekara ta 10 bayan fara wahayi, shekara ta 3 kafin hijira. Ita kuma suratul Tauba Na daga cikin ƙarshe-ƙarshen abin da sauka a Qur'ani shekara ta 9. To bai yiwuwa a ce ta sauka akan shi. Sai al-Imam al-Qurtubi ya kawo maganar Hussein ibn al-Fadl yake faɗan wannan, ya ce dan Abu Talibin ya mutu ne a Makka, sai dai in a ce ita ayar ta sauka ne daban, daga baya aka samu dalili na wahayi cewa a maishe ta cikin Tauba, domin Tauba sura ce da ta zo don bayani akan yin baran-baran tsakanin muminai da mushrikai. To ta dace da wannan fim ɗin, sai aka maida ita can. Wallahu a'lam. Al-Imam Zajjaj yake cewa musulmai sun yi ijma'i ga baki ɗaya akan cewa wannan aya ta innaka la tahdi man ahbabta ta sauka ne akan Abu Talib. Amma al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa ya ce a ka a ce ijma'i, a ce dai malaman tafsiri mafiya yawan su sun tafi akan wannan, domin kuwa shi yana ganin magana wadda ba haka ba, kamar wacce magana ta Al-Husayn ibn al-Fadl da Allah yake cewa man ahbabta, ai man ahbabta an yahtadiya, wanda ka so ya shiryu, Allah in bai ga damar ya shiryu ba zai shiryu ba. Shine Mujahid yake cewa babu wani mutum cikin sahabbai da ya taɓa jin sa'ad da Jibrilu ke aiko wa annabi, ke kawo annabi wahayi, sai dai a ga ya shiga cikin wani yanayi, amma ba a jin muryar Jibrilu sanda yake masa. Amma wannan ayar, kamar yadda Qurtubi ya kawo, sai na Abubakar ya ji sanda mala'ika yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ikra innaka la tahdi man ahbabta. Imam Qurtubi yake cewa wannan ayar ita an samu sahabin da ya ji sanda aka kawo ta, shine Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To kamar yadda muka ambata jama'a, wannan bawan Allah da ya mutu kafiri wani mutum ne da ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa cewa yahutuhu bi nasrihi wa yaqumu fi saffihi wa yuhibbuhu hubban shadidan hubban tabi'iyyan la shar'iyyan. Ya kasance yana taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tsayawa a ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya zo zai wa'azi, shi kuma sai ya zo ya tsaya ya zare takobi ya ce, ka faɗi duk abin da ka ce Allah ka ya ce a faɗa, ko da mu ba mu imani ba, tunda akwai masu son su ji, ba za mu bari a hana ka ka faɗa ba. Yana waƙa yana cewa fa wallahi lan yasilu ilayka bi sayfihim hatta wasada fit turabi dafina. Yace wallahi waɗannan mutanen su Abu Jahal da sauran waɗanda ba su da kirki ɗin nan, ya ce ba wanda isa ya kawo kanka sai in na mutu. Sun zo sun nemi cewa ya ba su Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ɗau mataki a kansa. Idan yana son mulki ne su bashi, in yana son mata ne ya zaɓi matan da yake so su bashi ya aura, in yana son sarauta ne a bashi. Ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suka ce. Annabi yake ce mishi, ya am, wannan al'amarin da na kawo, ya ce wallahi ba zan janye jiki daga gare shi ba har sai dai Allah ya cika haskensa ko kuma ni na mutu kafin lokacin. Sai ya kira sai ya ce to ɗana ya ce ba gudu ba ja da baya, zai ci gaba da wa'azin shi, ni kuma na goyi bayan shi, ko da ban yi imani ba, ni ma ba gudu ba ja da baya wajen taimakon shi. Haka yake da shi da Abbas sun fi kowa shahara lokacin cikin masu kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Hamza ya riga ya musulunta, shi ma Abbas haka koran da aka zo za a yi Bai'atul Aqaba, haka ya silalo ya biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai yadda manzo Allah ya je ya gana da wasu mutane, mutanen Madina shi kadai ba, ya zo ya tsaya ya ce musu, kai jama'a ku tsaya ku ji, ɗanmu ne ba mu ƙi shi ba, ko da yake yin addinin da ba masu hawa mu ƙi shi ba, kuma za mu ci gaba da kare kayanmu. Idan kun san ba za ku iya kare shi ba, ku koma garin ku ban mana kayanmu. To haka su biyun suka nuna mishi ƙauna, ƙauna ta gani da faɗi. To Allah cikin zaɓinsa sai ba Abbas falalayen imani, cikin ƙaddarawarsa da adalcinsa da hikimarsa bai baiwa Abu Talibin wannan falala ba. Shine Abu Hurairah ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzo Allah, wannan taimakon da kawunka ya dinga maka zai masa amfani a lahira? Manzo Allah ya shiru sannan ya ce, na san kai dama saboda na san saboda jarabarka ta san ilimi zaka mun irin wannan tambaya. Ya ce Allah ya nuna mun shi a cikin gidan wuta, aka bani dama na ceto shi, na kawo shi bakin ƙofar wuta, sai ya zama takalmin wuta kawai aka sa mishi, shine iyaka azabar shi. Amma iya wannan takalmin yana ta farfasa kwakwalwar shi kamar ruwa akan wuta. Allah ka tsare mu daga jahannama. Ibn Ashur yake cewa a wannan aya tana da gaskiyar ayoyin da ake ce ma Wato al'amu annazilu, ya ce wato aya ta sauka akan wata ƙa'ida ko wata matsala ƙwaya ɗaya, amma sai hukuncin ta ya gani, domin akwai ƙa'idan al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sababi. Haka wannan ayar ta sauka ne akan Abu Talib, amma hukuncin da ya shafi duk wani mutum da ka sani, kuma ya shafi duk wani mai wa'azi. Mutumin da kake so ya shirya, ba dole Allah ya bashi shirya ba, sai wanda Allah ya zaba. Kai dai ka faɗa kawai abin da Allah ya ɗaura maka kenan, ka faɗa abin da Allah ya ce ka faɗa, ka bar Allah ya hukuncinsa. Sai Ibnu Ashur yake cewa to wannan kuma yana nuna cewa Suratul Qasasi ta sauka ne ba da jimawa ba bayan rasuwar Abu Talib. In ya tabbata haka, kuma ya tabbata din cewa ayar akan shi ta sauka, to kenan ayar ko surar ta sauka ne ba da jimawa bayan rasuwarsa. Yace ko kuma a ce an saukar da wannan aya a lokaci daban bayan rasuwarsa, sannan kuma sai aka samu tauƙifi daga Allah cewa a sanya ta a daidai wannan wajen. To hikimar sanya ta a daidai wannan wajen idan haka ne, saboda ta dace da zubin zancen. Haka an yi zance akan Yahudawa wanda suka yi imani, an yi zance akan Yahudawa wanda suka yi imani, an yi zance akan Qurayshawa wanda suka yi imani, an yi zance akan Qurayshawa wanda suka yi imani. To kada wani ya ce to dan me yasa Abu Talibin bai zama cikin masu imanin ba a cikin Qurayshawa? Ai ya kamata saboda taimakon da yawa annabi ya zama yana da imani. Shine sai Allah ya cike magana da wannan cewa ai shi imanin falala Allah ce, shiriya Allah ne ke bayar ta, ba kai ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan aya za mu ga tana da nazair, wato wasu ayoyi da suke da irin ma'anarta, kamar faɗin Allah madaukakin sarki cikin Suratul An'am: walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula. Allah ya ce ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Mutanen da ake musu wa'azi, inda Allah zai sako da mala'iku yadda suka ce da an sako da mala'ika, inda Allah zai sa matattu da suka je lahira suka ga gaskiyar Allah da gaskiyar lahira su dawo duniya su yi musu magana, su ce musu wallahi musulunci da gaske ne, mun je mun gani. Allah ya ce da za mu kawo musu komai na hujja a gabansu, wallahi ba za su imani ba Allah bai so su imani. Ku duba ga irin wannan hujjojin fa jama'a. Mala'ika ya zo ya faɗa ya ce da gaske ne akwai aljanna, akwai wuta, akwai Allah, akwai al'arshi, mu ne mala'iku masu kula da kaza. Wanda suka mutu aka rufe su a kabari su taso su dawo duniya su ce ya jama'a, da gaske ne duk abin da ake gaya muku a cikin Alkur'ani. Kuma Allah ya tattara duk wata hujja da za a iya kawowa a dire maka ita a gabanka. Idan wannan da aka dire mai ita a gaba Allah bai rubuta shi cikin waɗanda Allah ya so da tsira ba, Allah ya ce ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah. Subhanallah. A wani waje Allah yake cewa wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillahi, cikin suratul Yunus. Babu wani rai da za ta yi imani sai Allah ya ga dama. Haka nan Allah ya sake cewa laisa laka, laisa alayka hudahum, shiryar su ba akan ka take ba, walakin Allah ya di man yasha. Allah ne ke shirya da wanda ya ga dama. Shi yasa annabi yake yawaita addu'a, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atik. Wannan musuluncin da aka haife ka a ciki, ko Allah ya maka gamdakatar ka musulunta, ba iyawarka bace, ba dabarar ka bace, ba yin ka ba ne. Ka dinga godewa Allah, ka dinga fatan Allah ya sa ka gama lafiya a musulminka. Wanda ka gan shi akan kafirci ko bata ko bid'a, ba wai dan ka fi shi wayo ba ne ko ka fi shi iyawa, a'a, shi Allah bai mishi wannan gamdakatar din ba ne. Da haka abin ka tausaya mai ne, abin ka yi mishi fatan Allah ya shirye shi. To sai wasu suka ce a nan, me ake nufi da alhidaya da aka ce annabi baya shiryatarwa? Innaka la tahdi man ahbabta. Gashi kuma a cikin Shura Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai kana shiryatarwa zuwa tafarki madaidaici. To wanne ne wanne ne ba wanne ne ba? Ayoyin ne ba sa karo. Wannan ta farko da aka ce a cikin nan Suratul Qasas da Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta, tana nufin hidayatu tawfiqi wal intifa'i. An kore abin da kake iya yi, wato Da aka ce innaka la tahdi man ahbabta, abin da baka iya shine baka iya ba wani bawa dacen ya yadda ya imani, ba yin ka ba ne. Kamar yadda Allah yake cewa ne wali kulli qaumin had, kowace al'umma tana da mai shiryatarwata, wato mai yin wa'azi. To shine irin abin da kawai zaka iya, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da aka tabbatar a cikin faɗin sa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wato hidayatu irshadin wa wa'azin. Zaka iya wa'azi, ka faɗi shiriya, ka faɗi daidai, amma baka mallaki juya zukatan mutane su imani da daidai din ba. Shi za Allah yake cewa wa amma thamuda fahadainahu fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Kaga Allah ya ce mun yi musu hidaya, wato mun musu wa'azi. Shine wa innaka latahdi din, zaka iya yin wa'azi kamar da Allah ya ce wa amma thamuda fahadainahu fastahabbu al'ama 'ala al-huda, suka zaɓi bata akan shiriya. Haka wanda aka kore shine hidayatu tawfiqin, wanda aka tabbatar shine hidayatu irshadin. Ina fata mun gane wannan. Wata fa'ida kuma ila yau ita ce, ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana addu'a yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta wa al'ummata, ba su san abin da suke yi ba ne. Nan kuma gashi mun ji an ce kar ka nema musu gafara. Da Allah ya ce mushi wa ma kana nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, an hana su nema wa mushrikai gafara. Sai kuma aka samu annabi da haka yana addu'a yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. To kenan yaya wannan? Da haka sai malamai suka ba da amsa ɗayan uku. Wasu suka ce wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne kafin saukar waccan aya. Da aya ta sauka sai dai ne. Wannan yana buƙatan dalili da zai tabbatar da tarihi wajen tabbatar da nasikh wal mansukh. Amsa ta biyu, wasu suka ce wannan hanin da aka yi, aka ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, ya shafi mushrikai ne da suka mutu akan rashin imani. Amma mushrikin da ke raye cikin al'ummarka zaka yi mai addu'a ka ce Allah ya gafarta mai, ma'ana Allah ya shirye shi. Da haka annabi yana ma mushrikai da suke raye ne addu'a Allah ya shirye su. Mushrikan da suka riga suka mutu kuma akan shirka, to waɗannan babu addu'a a kansu. Wannan ita ce amsa ta biyu wasu malamai suka bayar. Amsa ta uku, wasu suka ce ba haka ba ne. Wannan addu'a ba annabi ne ya yi ta a karankin kansa ba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari ne cewa wani annabi cikin annabawa ya yi irin wannan addu'a. Idan ka koma cikin riwayoyin hadisin a cikin Bukhari da Muslim da Muslim Imam Ahmad ibn Hanbal, zaka ga kamar riwayan Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi da ya kawo cewa da riwaya Abdullahi dan Mas'ud, bari mu karanta ta, da yake cewa takallamu rajulun min al-ansari bi kalimatin fiha mawjida ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum cikin mutanen Madina ya faɗi wata kalma, wata magana wanda a cikinta akwai rashin ladabi. Ibn Mas'udin ya fahimci wannan kalma babu ladabi a cikinta ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace falawadittu, ya ce falam taqirra nafsi an akhbartu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Raina ya kasa natsuwa, na kasa jurewa, sai da na tashi na je cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ga abin da ya faɗa a kanka, kuma gaskiya ni ban ji daɗin kalmar ba ne. Falawadittu an niftadaitu minha bi kulli ahlin wa mali. Yace na so a ce na ba da fansar dukkan dukiyata da dukkan iyalaina akan a ce an gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Da zan biya da farashi da iyalaina da dukiyata duka fiye da a ce an faɗi kalmar. Bai faɗi kalmar ba saboda yana ganin mummuna ce. Saboda sahabbai suna da ladabi wajen faɗan magana da ruwaito ta. Shi sa kuma ma bai faɗi waye cikin ansar ɗin ba, saboda kada wani ya ji ya fara tsinuwa. Ta yi zance ne ake yi, wani ya da baka, ya kuskure, ya faɗi kalma ta rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud da ya ji wannan kalma ta yi girma, ya kasa jurewa, hankalinsa ya tashi saboda tsananin ƙaunar da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wancan ɗin musulmi ne, sahabi ne. Sai ya tashi, sai ya tafi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya je ga manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, kaji kaji kaji. Da ya gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kad azaw Musa alaihi salatu wassalam akthara min hadha fasaba.
Ai mabiya sun cutar da Annabi Musa alaihi salam fiye da irin wannan cutarwar, kuma haƙuri yayi, game da makaranta a baya da suka ce Annabi Musa yana da ƙaba a cikin al'aurarsa. Shine Annabi Allah yake cewa, ya allazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha, cikin suratul Ahzab. Ya ku da kuka imani, kar ku zama cikin irin waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Kar ku dinga faɗan magana ta cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin magana ta cutarwa da wasu cikin musulman Banu Isra'ila suka fara Annabi Musa, saboda kawai baya zuwa yayi wanka a gidan wanka, open gidan wanka wanda kowa yake, sai ya koma gefe yana yi. Sai suka ce ba abin da yana shi shigowa cikin mutane sai saboda yana da ƙaba a jikin al'aurarsa. To sai Allah ya kaddara ya aje wandansa ko kwarjallansa akan dutse, sai dutsen ya ruga da gudu, ya dinga bin shi har sai da ya kawo shi cikin al'umma, aka ga al'aurar shi babu ainihin ƙaba a jiki. Allah ya karyata wannan magana. To Allah ya ce wa musulmai, kada ku dinga yin irin wannan. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Annabi Musa yana da fuska a wajen Allah, yana da shiga, yana da mutunci a idan Allah. Shi sa annabi ke yawan maimaita wannan magana cewa an cutar da Annabi Musa sai ya haƙuri. Da haka ni ma kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haƙuri nake yi, kamar da Allah ya umarce shi cewa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Sai annabi ya ci gaba da cewa, kamar yadda Musul yake ba mu labari, annabi yake cewa, ya ce adaw Musa akthara min dhalika fa sabar, thumma akhbara anna nabiyyan kadhabahu qawm. Sannan annabi ba mu labarin cewa akwai wani annabi wanda mutanen shi suka karyata shi, wa shajjuhu, suka ji masa ciwo a fuskarsa, hina ja'ahum bi amrillahi, yayin da annabin ya kawo musu labarin abin da Allah ya yi masa wahayi. Faqala, sai ya ce, shi annabi kenan, wa huwa, shi wannan annabin, wa huwa yamsahu dama an wajihi, yana faɗi yana goge jini daga fuskarsa, yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta wa al'ummata, suna aikata wannan bautan ne saboda ba su san gaske da zo da ita ba. To annabi yana ba da labarin ne kamar yana ba da labarin wani ba kansa ba. A cikin riwayar Bukhari, Sahal dan Sa'ad yake cewa kamar gani ina tunawa, idona na tuno min, ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanda yake ba mu labarin wani annabi wanda aka yi kaza aka yi kaza, sai faɗi wannan hadisi. Da haka sai wasu malamai suka ce hadisin ai labarin wani annabi ne a can baya. Saboda haka babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da roƙa wa kafiran nan gafara, sai dai ya roƙa musu shiriya. Annabi ya dinga roƙa musu shiriya, kamar mutanen al'ummar Daus, garin su Abu Huraira. Abu Huraira ya zo yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, inna Dausan kafarat billahi fad'ullaha alaiha. Dausu kabilan sun kafircewa Allah, ka musu mummuna addu'a ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar bayan mummuna addu'a sai kawai daga ya ce Allahumma hadi Dausan, Allahumma hadi Dausan, Allahumma hadi Dausan. Bai ce Allahumma al'anhum ba, ya ce Allah ka shiryatar da su, Allah ka shiryatar da su. Abu Hurairah bai koma garin su ba sai dai tarar gaba ɗaya sun musulunta. To annabi yana yi makafirai addu'a shiriya, Allah ya shirye su, waɗanda yake sa ran Allah ya shirye saboda Allah ya ƙara yawan al'ummarsa domin ƙarin falala ce gare shi, amma baya musu addu'ar Allah ya gafarta musu. Wannan labarin wani annabi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba labari. Wannan fasara ta uku ta fi ƙarfin hujja, da haka ita ya kamata a fita gare ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya inda aya ta tsaye da shi, bai bambance tsakanin kafirai da suke raye da kafirai waɗanda suke ainihin sun mutu ba. In kuma ya tabbata ya musu, sai a ɗauko waccan cewa a bambance tsakanin kafiran da suke raye da kafiran da suke mace. Allah Ubangiji ya sa mu dace, wallahu ta'ala a'lam. Wannan aya tana da fawaid da yawa waɗanda su ma za mu tattauna akan wasu daga cikinsu, amma za mu jinkirta sai Allah ya kai mu darasi na gobe, sai mu tashi akan magana akan wasu fa'idodi da ke cikin wannan aya, faɗin Allah madaukakin sarki innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Abinda muka faɗa ya zama daidai ne, ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da ma'anar Magana Allah, muna fatan Allah da suke ba mu ladan tadabburi da nazari da karatu a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda ya zama kuskure da ƙarancin ilimi da mantuwa da rashin iyawa, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka share shi a cikin laifukan mu da sauran laifukan da muka yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ayyukan da muke a cikin wannan azumi, ayyukan ibada ita kanta azumi, da ciyarwa, da sallar dare, da karatun Alƙur'ani, da halartar majalisi na karatu, da sadaka, da sauran ayyukan da muke. Allah karɓa mana. Abinda muke mana kuskure da gazawa da sakaci da wauta, ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah, kar ka sa wannan Ramadana ya zama shine ƙarshen Ramadana mu. Idan kuma ka sa shine, to ya Allah ka gafarta mana, ka amsa mana ayyukan mu na alkhairi, kar ka sa mu daga cikin waɗanda za ka haramta musu ladanka. Ya Allah, ka lissafa mu cikin wanda za ka yanta daga cikin wanda kake yantawa kullum a wannan wata. Allah ka gafarta wa magabatanmu cikin iyaye da malamai da masoya da sauran al'umma musulmai. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai ɗan uwa da dama da suke da bukatunsu a wurin Allah madaukakin sarki. Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah, kai ka fi kowa sanin bukatunmu gabaki ɗayan mu. Ya Allah, ka biya mana abin da yake shine alkhairi. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Waj'al Allahumma bi absarina wa asma'ina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.